Ba don buƙatar su ba, ai wani abin ba za su yi ba. Ya za kallo nan tax reform bill ɗin da aka yi magana, an san fa wahala za a sa mutane a ciki, amma an dage sai an yi. Saboda me? Wato cin haram ɗin ya sama an kasa haƙura da wato da iya haram ɗin ma sai an yi ci ci na ƙarshe, mana sai an je da cikakken zunubi gurin Allah. Da kuma sai ga an samu malaman da suke bin su akan wannan. Malami ya ƙoƙarin ya ringe wa tax reform bill kwaskwarima bayan wato bayan masana sun tabbatar da cewa wannan abin akwai cuta a ciki, amma sai dan kira ka su baka wannan la yusmin wa la yughni min ju, kai kuma ka fito ka ringa kariya, ka ringa dabaru, kana kanikanci, kana faɗar kaza, kana faɗar kaza, saboda ɗan abin da za a bayar. Kuma musamman cikin matasa, ya abin da masani ni abin da kullum yake bani mamaki, masana suka zo suka ce akwai matsala, to wanda ko ba masani ba sai ya zo ya ce ba matsala. Dan Allah ya zo wannan akwai hankali a ciki? Mai ilimin abu ya ce a'a akwai matsala. Kuma abin da zai baka mamakin son zuciya ne, lokacin da za a zo za a yi wannan tax reform bill a 2019, shi kansa shugaban kasa ne yanzu ba sai da ya ba da shawarar kai a yi akwai matsala. To me yasa yanzu shi shugaban kwamitin na tax reform bill din, wani Taiwo Oyedele, sai da ya rubuta a Twitter, na faɗa a huɗu ba, na faɗa a wa'azi, ranar 20 ga watan uku a 2019, sai da ya ce in an yi wannan abin zai haifar da matsala, amma yanzu shine shugaban kwamitin. Dan Allah na ba san zuciya a ciki. Da yawa daga cikin sanatoci don biyan buƙatar su suna so a yi, duk da ba za ka ce duka ba, akwai wanda ba sa so a yi. Reps ba su ma yadda a kawo gurin ba saboda ba sa goyon baya. Amma jarida ta buga, na sata a page na Facebook, shi shugaban majalisar ya zauna da gwamnoni, ya zauna da principal officers, yana so a yi. Shi ma shugaban Senate din yana so a yi. Me yasa? Saboda suna da kuɗi, suna da walwalar rayuwa, suna da abin da za su rayu da shi. Amma talaka wannan da a yanzu ma fa halin da ake ciki, wallahi yanzu sai ka samu mutumin da bai ba iyalinsa na safe, bai ba su na rana, bai ba su na dare ba. A tare da wannan ake ƙara son a compounding matsalar ta ƙara ƙarfi, bayan abin ya saba ma ƙa'ida ko ma bai saba ƙa'ida ba, ba masu ƙaddara ma abin nan mai kyau ne. Ka zo gidana ka bani 200,000, na ce a akar makalla ba na buƙata, sai ka ce dole sai na karɓa. To balle ma ba mai kyau ba ne, ba mai kyau ba ne. To kaga sai kuma ka samu wani yana ɗaure musu gindi, ko irin yaran 'yan siyasa su fito suna kare su, ko waɗansu daga cikin malamai da ba san me ake ba sai su zo su kare, saboda kai kila kana iya ci, kana iya sha, kana iya sa sutura, baka sauran kallon mutane. In ka ce musu ba daidai ba ne, ai akar makalla kai ma ai kana mu'amala da 'yan siyasa. To ni na kalubalanci duk 'yan siyasa Kano da Najeriya, idan akwai wanda muka taɓa zama da shi ya ban kuɗi in kare shi ko in kare manufarsa, in ya rufa min asiri Allah ya isa. Shi sa ni ba wani ɗan siyasa da ya isa wai ya ce mun wai ga kuɗi in masa abu kaza, wallahi wannan baka isa ba. Amma tabbas in na ga abin da ya kamata ne magana, zan magana. Mun tattauna da wani wai sai yake magana cewa ai wata rana ka fito kayi magana akan Ganduje. Nace ka je ka tambaye shi ya gaya ma cikakken sunana. In dai ba wani zai tambaya ba, ya faɗi cikakken sunana shi Gandujen ya faɗa in ya san ni. Ai duk wanda ya san ka zai riƙe sunanka. To ya faɗi sunana cikakke ba tare da ya tambayi wani ba. Kawai abin da na duba shine, kafin ne wannan magana sai da ne bincike, na ce wane yana karɓa, yaron sai ya ce min yana karɓa. Na ce wane fa, ya ce yaron sai yana karɓa 10% ya ba da kwangila. Kuɗin nan ba fa na ce wai baya ɗiban kuɗin gwamnati ba, wallahi ban sani ba, ya ɗiba bai ɗiba ba, wallahu alam. Amma dai wannan a je a yi mutum bidiyo a yaɗa shi, iya da mata, iya da 'ya'ya, iya da 'yan uwa, laifin da ba shi kaɗai ba, na bayansa su ma sun yi, su me yasa ba a yi musu ba? Ni kawai wannan shine contention ɗina. Ba na zo in wanke shi ba ne, amma me yasa na bayan Ba a yi musu irin wannan bidiyon an yaɗa su bayan su ma sun karɓa. A wannan ƙiyayya ce da rashin mutunci. Kawai abin da na faɗa kenan. Kuma ni wallahi kaga na ban da wani corruption tsakanin da wani ɗan siyasa. Kuma za a je lahira za a gani. Ban da wani corruption da kai, ko ba wanda taɓa roƙo, ba wanda taɓa roƙa, ba wanda ya isa wai mu zauna da shi wai ga kuɗi je ka mun kaza. Wallahi na girma wannan, talauci na bai kai haka ba. Shi yasa ba wanda zai yi abu wai ne shiru na ƙin magana, wallahi sai na yi magana. Sai dai abin ba zai cutar da al'umma ba. In ni zai cutar ba komai, amma al'umman mu ni a kullum abin da nake kalla, dan Allah mu sa kunnen basira, hankali, mu sa hankali. Dan Allah ya rayuwar talakawa take a yanzu. In cikin danginku babu talakawa, a unguwarku babu, a ƙauyenku babu, ka je ka duba irin miserable rayuwa da suke yi yanzu. Ko ba komai ba ne fa yasa su, wallahi ba kaddara bace. In ma kaddara ce to ga sababi nan. Tun kafin 1999 fa ake sace kuɗin Najeriya. An ɗiba da dubu. Tun ana satar 500,000, 700,000, ana ganin mutum ɓarawo ne. Sai aka da ana satar miliyan 100, 200, 500, 700. Aka da ana satar biliyan. Aka zo ana satar trillion. Wani jami'i fa daga cikin gwamnatin baya aka nuno wata unguwa a Abuja, gida 750, ba gidan ƙasa da miliyan 500 da ya sace ya mai da shi nasa. Dan Allah, dan Allah malam, wai waɗannan talakawan wai laifin me suka yi? Da ƙarshe kawai ku ɗauko bindiga duk ku harbe su mana, ku ce ba ma buƙatar ku. Amma ba za ka yi magana ba? Wallahi za mu yi magana. Mu duk wanda ya zo zai kare ƙarya za mu faɗe shi. Bari in gaya ma, ni ina yi wa ɗaliban ilimi da malamai masu karantarwa nasiha. Tun da Allah ya halicce ka, in za ka yi shekara 10 nan gaba, Allah ya tanadar ma abin da za ka ci da abin da za ka sha da suturarka da gurin zama. Kuma bayan ka gama rayuwar nan dole ne sai ka mutu. Wato imaninka da aiki na gari ba zai hana ka mutu ba. Dan da manzala sallallahu bai mutu ba, da duk annaba ba su mutu ba. Kai a kusa kusan nan da Malam Ja'far Mahmud Adam da Malam Albani da ba su mutu ba. Malam Ja'far tilawarsa bata hana Allah ya ɗauke shi ba. Albani hadisinsa bai hana Allah ya ɗauke shi ba. Sannan in kai fajiri ne, duk fajircinka wallahi taran sai Allah ya ɗauke ka. Ina Fir'auna? Dan Allah ga aran ma nan ku ce jawo muku ayoyin da Fir'auna ya rashin mutunci a Qur'ani, ya gaya wa Annabi Musa da Allah magana. Ana rabbukumul a'la, ma alimtu lakum min ilahin gairi, alam nurabbika fina walida wa labista fina min umrika sinin wa fa'alta fa'alataka allati fa'alta wa anta min al-kafirin. Ya haman ibn li Sarhan la'alli ablughu al-asbab, alaysa li mulku Misra wa hadhihi al-anharu tajri min tahti afala tubsirun. Kai ka je ka karanta cikin suratul Shu'ara qala tara, ka ga yadda Fir'auna ya dinga gaya Annabi Musa magana, ya dinga gaya masa magana. Amma Allah ce da ya bari Fir'auna ruwan da ya kuri sai da ya je tsakiyarsa ya bi Annabi Musa. Annabi Musa ya zo ga ruwa a gabansa, ga Fir'auna ya biyo bayansa. Allah ya ce muka yi wa Annabi Musa wahayi cewa ya daki wannan kogin da sandarsa, ya daka nan ya daskare, nan ya daskare, Annabi Musa ya fita da jama'arsa. Malaman tafsiri suka ce mutum na ƙarshe daga jama'ar Annabi Musa yana fita daga ruwan, mutum na ƙarshe daga jama'ar Fir'auna ya gama shigowa. Sai aka ce kai ruwan nan dawo ruwa. Shine Allah ya ce wajawazna bi bani Isra'ila al-bahra fa atba'ahum fir'aun wa junuduhu baghyan wa adwa hatta idha adrakahu al-gharq qala amantu annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi banu Isra'ila wa ana, amma bu gane ba, wa ana inji Fir'auna, min al-muslimina. Allah ya ce al'ana, haba Fir'auna, sai yanzu, wa qad asaita qablu wa kunta min al-mufsidin falyawma nunajjika bi badanika litakuna liman khalfaka aya. To duk fajircinka ba kai Fir'auna ba, Fir'auna yanzu yana cikin ya mutu. In mulki kake tunani, Fir'auna ya fi kowa mulki. Allah da kansa ya ce inna fir'auna ala fil ard wa ja'ala ahlaha shi'a yastad'ifu ta'ifatan minhum yudhabbihu abna'ahum wa yastahyi nisa'ahum. Allah ya ce innahu kana minal mufsidin. Ka wani gurin ya ce innahu kana aliyan minal musrifina. Duk wani mai barna Fir'auna yana saman sa, amma Allah ya ɗauke shi. Kai ma ka yi abin da za ka yi yanzu, dole wata rana ko muna rayu ko ba ma rayu, wallahi sai ka tafi kabari. Kuma za ka je ka tarar da abin da kai da waɗannan miskinan talakawan da kuka mayar da rayuwarsu bala'i da musiba, wallahi sai kun tarar da wannan a gaban Allah. Ka kai Fir'auna mulki ne? In kuɗi kake ji, ka kai Ƙaruna ne?
In kai kana ganin kana cikin gwamnati ne kana mora, ka kai Hamana ne? Ba kai shi ba. Amma karanta Suratul Ankabut tun daga walaqad arsalna Nuhan sai da ya zo wajen wa Qaruna wa Fir'auna wa Haman. Laqad ja'ahum Musa bil bayyinati fastakbaru fil ardi wa ma kanu sabiqin. Suka yi girman kai, ba wanda ya gagari Allah ya gudu. Allah da kansa ya ce fa kullan akhadna bi dhanbi. ومنهم من أرسلنا عليه حاسبا ومنهم من أخذته صيحة ومنهم من خسفنا به الأرض ومنهم من أغرقنا ما كان الله ليظلمهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون. Da kuɗinsu da mulkinsu da mai ba da gwamna shawara da ministan da waye, duk Allah sai da ya halakar da su kuma zai azabtar da su. Kai ma yi abin da za ka iya, akwai kunyar ƙarshe. Amma dai wannan tax reform bill ba mu yadda da shi ba, wallahi ba za mu taɓa yadda da shi ba. Ko wannan abin zai claiming rayuwarmu, saboda yana daga cikin sha'anin masu mulki, ba kuma na ce na Najeriya ba, masu mulki tun daga farkon duniya zuwa yau, in suka ga dama sai su kashe ka kuma su riga zuwa kan gawarka. Duk wannan abu mun san yana faruwa, amma za mu faɗa. Wa idh akhadha Allahu mithaqa alladhina utul kitaba, ya ce me? Latubayyinunnahu lin-nas, za ku yi mutane bayani, wala taktumuna. To da haka mutane su ji tsoron Allah, malamai su ji tsoron Allah. Kuma wallahi wannan ba za mu daina magana akan wannan abun ba, sai dai a yi muna cewa ba daidai ba ne, tunda ba za a iya zuwa a ƙure mu ba a nuna mutane ƙarya muke faɗa. Sai dai a yi a daidai lokacin da muke cewa kar a yi. To annaba nawa ne suka yi wa'azi suka ce kar a yi kuma aka yi? Mu ai menene? Hal ala rusul illa al balagul mubin wa ma ala rasul illa al balagul mubin. Mu kawai mu bayani ne, za a iya yi a fi ƙarfin mu, wannan bai dame mu ba, amma dai mun faɗa. Ma'aziratan ila rabbikum wa la'allahum yattaqun. Mun riga mun yi bayani. Ko zaɓe aka zo za a yi magudi, za a yi danniya, za mu ce ba daidai ba ne, amma in an yi danniyar mu dama abin da yasa muke faɗa ma'aziratan ila rabbikum wa la'allahum yattaqun, dan Allah ya yadda cewa mun faɗa, su kuma dan in suna da rabo su ji tsoron Allah. Amma dai a halin da ake ciki a Najeriya, in dai mutum ba azzalimi ba ne, mugu mara mutunci, ba yadda za a iya ƙara wa talaka wani musiba akan wannan musibar da suke ciki. An sa su a bala'i, ba sa cin abinci, ba magani, ba kwanciyar hankali, komai na rayuwa babu, saboda tsabagen rashin mutunci. Kuma a ƙara ƙirƙiro abubuwan da za su cutar da su, kuma har ka samu mutane wani yana goyon baya daga cikin Senate ko daga cikin 'yan rep. Abin da kawai za mu ce shine duk wanda yana sane ya san wahala za mu shiga, yake ƙirƙiro mana irin wannan abun, ya Allah ka haɗa shi da wahalar da ta fita mu. Ya Allah ka haɗa shi da wahalar da ta fita mu. Amma duk wanda shi kuma yana yi ne yana ganin abu ne mai kyau, bai sani ba, kuma Allah ya san bai sani ba, ya Allah wannan ka ganar da shi, Allah kar ka azabtar da shi. Amma duk wanda so yake samu a cikin bala'i, ya Ubangiji Allah ɗora masa bala'in da ya fi bala'in da ya ɗora mana. Duk wani abu da zai hana kwanciyar hankalinsa, Allah ka tabbatar masa. Duk wani abu da zai sa ya shiga cikin damuwa, ya shiga cikin musiba da bala'i irin yadda ya sa talaka, Allah ka ninka masa. Wannan shine kadai abin da zan faɗa. Wa subhanaka allahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.